Sanda baka shigo cikin masallaci hani. Kace wannan shine imkanul jami'i da aka samu mai kyau. Gashi ga umurni ga hani, amma duk kowanne zai iya aiki a lokacinsa. Ba ware, sannan kuma akan iya ware balad. Misali a ce ga wanda suke ɗakin Ka'aba, ka wannan an ware balad a Makka amma mahalli, sauran wuraren kuma hani na kansu in ba su shiga masallaci ba. Allah shine masani. Qala al-Fadlu inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ya bani Abdi Manaf la tamna'u ahadan, wato shine la tamna'u ahadan yaduhu bi hadha al-baiti wa yusalli ayya sa'atin sha'a min al-layli aw nahar, min laylin aw naharin. Shi yasa ma ya kawo lailin da naharin din da nakira. Wato a siyaƙin Arabiya akwai wasu abubuwa na ban mamaki matuƙan gaske, amma sai ga wanda yake da zauƙi da Arabiya. Zauƙin Arabiya kuma ƙa'idan lugha ce take kai mutum gare shi. Yake ayyata ko ayyi sa'atin sha'a min laili, bai ce minan laili ba. Inda ya ce minan laili ne, to a daren ma ba gaba ɗayansa ba ne, wani yanki ne na daren, wani yanki kuma hani na nan. Ayyata sa'atin min lailin aw nahari, in ya ce min laili awin nahari, to taksisi ne, wato zai zama juz'i ne, wani yankin ya halatta, wani yankin ko ba zai yi ba. Ko kuma ku hana su wani yanki na dare, ku hana su wani yanki na rana, amma wani yanki cikin su kuma ka ku hana su. Wannan shi yake wato nakira da ma'arifa abin da suke haifarwa. To sannan kuma har yanzu a wani siyaƙin da kuke duba, yanzu ka duba wani abun mamaki na Qur'ani a Suratul Kahfi, da Allah ya bayani kan rajulaini, wato ma'abota gona. Wayannan mutane guda biyu suna hira da juna ne. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu ana aktharu. Lokacin da yake zancen na ana aktharu daban ne, da lokacin da qala lahu sahibuhu wa yuhawiruhu akafarta daban ne. Shi yasa kuma sahibun da ya zo a Qur'ani na farkon sahibun ba yanka shi ba, shine dalilin rashin raba shi ga masu satu. Na'am, shi yasa ba raba shi ba, domin sahibin ne na gaske. Amma akwai sahibinka da, amma yanzu kun yi warin takalmi da shi. To warin takalmin shi yasa kuma aka ware shi da alif. Wancan a haɗe, wannan kuma an rabu. Amma ku duba kuma duk siyagin sahibun ne ya kawo shi. Me yasa qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu ana aktharu? To a lokacin sahibinsa ne a aqida, sahibinsa ne a zance, sahibinsa ne a fahimta. Amma da wancan ya kafirce, ya butulce, to aqida kam ta raba su yanzu. Qala lahu sahibu wa huwa yuhawiruhu akafarta. Kaga shi wancan ya bar magana imani yanzu. Mutum to sahibi ne a zance yanzu da kuma gona, amma magana aqida itiqadin su ba ɗaya ba ne. Wancan kafiri ne, wannan mu'mini ne. Shine kuma da aka zo rubuta shi sai aka gwada ma abokantakar tasu ta bayyana a can sahibin da alu ja aka yi, a to a haɗe suke kina. Amma da aka raba shi da alu baƙi to sun rabu. A to kenan istifadar da ake samu a zauƙi na Arabiya hatta tsakanin alif baƙi da alif ja a wajen ja ba ɗaya ba ne. To mu kuma sai dai ka koya da wahala yau da gobe, ai ta duka kawai har ka gane sahibuhu na farko alu ja ne, sahibuhu na ƙarshe alu baƙi ne. In ka kawo satu a allo, Allah ma yana zaune bai san ma'anar su ba ma, amma kana kawowa zai ce raba nan haɗa can. Wato shi yau da gobe ce kawai ta kai shi, ko kuma an ba shi haɗi, amma bai san me yasa aka yi ba, bai sani ba. Kuma duk Qur'ani haka yake a rubuce-rubucen da aka yi. Har yanzu gashi tsakanin imra'a a Qur'ani, duk imra'an da ta zo da mijinta a gaba to buɗaɗɗiya ce, in kuma ba mijin a haɗe take. Wannan kuma wani sirri ne shi ma na Alƙur'ani. Wannan ka ko ku in na maza za ku riska. Imra ka duba daraballahu masalan a cikin mataye guda biyu da Allah ya kawo misalin su, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Wannan duka da ta din a buɗe ne saboda an haɗa su da mazan su ne. Wa in imra'atun khafat min ba'liha fa ya yake a buɗe ne?
To ina mijin? Babu. Tunda ba idafanta zuwa ga miji ba, to ta ɗin zero ne. Tunda aka idafanta da miji, aka danganta ta da miji, to buɗe ta ɗin. Haka aka rubuta shi. Za mu ci gaba da kawo wannan sai ran da Allah ya kawo mu babin tafsiri, insha Allah ta'ala. Ba wani ya hararo zancen babu dawafil qarini, dawafin wanda yake yin qirani a cikin aikin haji. Tun da dama muna da categories guda uku ne: ifradi, tamattu'i, qiran. To yanzu muna bayani akan wanda ya qirani, wato allazi qarana bainal hajji wal umra, ya hada duk biyun, aiki biyu ya runguma, ya sa aikin umra cikin aikin haji bayan ko ya gama da aikin haji. Shi kuma mutamatti'i farawa yake da umra. Kaga yanzu shi akasi ne kawai tsakanin mutamatti'i da qarini. Wannan zai gabatar da umra. Duk sanda mutum ya gabatar da umra sannan ya aikin haji a shekara ɗaya, to sunansa mutamatti'i. Wanda ya yi shi a shekara ɗaya amma sai ya fara da aikin haji, daga baya ya zo ya aikin umra, sunansa qarin. Wanda bai sa umra ba kwata-kwata a wannan zuwan, sunansa ne mufrid, ifradi. To, حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يحيى عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير قال سمعت جابر بن عبد الله يقول: لم يطف النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه بين الصفا والمروة إلا طوافا واحدا، طوافه الأول. Shi manzo Allah me yayi ne dama a aikin hajjinsa? Kirani yayi? Ifradi yayi ko? Shi mai ifradi dawafi nawa yake wa ɗakin Ka'aba? Kuma bar sai mun je sifatul hajji zan kawo shi complete. Kaga yanzu mun karanta hajjin nan babi babi muka dinga bi, to zai baka wahala haɗa zancen kaf ka ba labarin shi saboda ƙwaƙwalwa. Amma shi ne Abu Dawud da ƙarshe sai tattara bayanan duka, sai ya kawo shi kuma a hadisin mutum ɗaya, Jabir bin Abdullah Ansari. Shi kuma daga farkon fiton annabi daga gida har ran da ya shiga gida komawa, Jabir ya bayani shi a hadisi ƙwaya ɗaya. To kaga wannan hadisin da mutum zai haddace shi dukansa kuma bai fi daga izun uluhiyya ba, uluhiyya zuwa amma a ran Qur'ani yana da wani abu ba. Yanzu shi izun uluhiyya daga uluhiyya zuwa amma ba matsala ba ne haddace shi, yaro ƙarami ma ya yi. Amma wannan ka samu hadisin nan wanda ya yanzu ya kawo shi da kai yanzu nan, sai ga kowa ya yi haka, kai kai kai, saboda wancan wala kan yassarna alqur'ana zikri. Amma dai kam menene ma'anan fahal min muddakir ne kuwa fahimtar? Allah ya yi rangwame ga mai haddan alqur'ani, amma ga wanda ya naɗe gammon ɗauka fa. Fahal min muddakir ba, ina wanda ya shirya zai ɗauka? Domin shi ba wai haddacewan kaɗai ba shi ne matsalarsa, sai ka ɗauki dakon nan kullum kana ratai da shi. Suka ce shine ma'anar muddakirin, wato wanda ya tanadin ajiye shi. Wahalar ba a haddar take ba, wahalar a ɗorewarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? A nawa ne ya zama alaramomin ba tilawa kuma daga baya na sai riga. In za a yi musaffa ya ce bidiya ne, in za a yi musabaka ya ce bidiya ne, in za a yi tahajjud ma bidiya ne. Ah, to yaushe za a yi? Ba zai iya yi ba. To gwanda ya makale wa bid'antan abu don ya samu ya huta. Ba tilawa ne da tana mutum yana da alkur'ani, neman yake inda ake musaffa ya ji. Shi da kansa zai nema. In ya ji speaker ta hura a gari sai ya ji. In yana da ƙarfin hadda ba, to in haddan ta dinga so kwaikwayo a hankali a hankali sai ya fara bid'anta abu. Haka zalika, haka al'amarin yake. To kiyaye shi shine muddaki. Ga yadda yi dawafi ƙwaya ɗaya, amma karini a wannan zuwan, wato mutamatti a wannan zuwan, Yana dawafin umra, kaga ya samu ɗaya. Akwai dawafin sana aikin haji. Amma da yake wannan shi ƙarin a aikin hajjinsa, wancan bai zama wajibi ba yanzu na fita. Mafhum? Ɗaya dawafin bai zama wajibi kansa ba, ko bai yi shi ba kuma babu wani matsala. Amma za mu je bayani a cikin hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Shi yasa malamai suka ce Jabir bin Abdullah a hadisin sa ne aka samu siyaki na aikin haji na manzon Allah complete. Sauran duka za su ruwaici wani yanki, wani yanki kuma ba su ruwaita ba. Sauran a ji wani abu daga gare shi, wani abun kuma a ƙarasa shi gun wani. Abinda malamai suka ce, kamar su Nawawi, Allah ƙara musu rahma, ya ce wannan hadisin dalili ne akan sa'ayi na haji da umra la yukarraru. Sa'ayin haji da umra na ƙarin kenan ba maimaita shi, ƙwaya ɗaya ke yi. Kuma dalilin a wannan hadisi ne, bal yaqtasiru minhu ala maratin wahida, zai taƙaice ne akan marra ɗaya. Wa yukrahu takraruhuma, shi kan kai ka maimaita ba a so, maimaita shi bidiya ne. Wa fihi, kar yanzu akwai wannan, akwai wata fa'ida da za mu tsinta ƙarƙashin hadisin nan, dalilu ala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana qarinan. To wata kuma sabuwa, manzo Allah kan me yayi? Kirani yayi. To masu cewa ifra kirani yayi, wai suna da kafa dalili da wannan. Bayan dai wancan kan mun karkare zancen, mun fahimci ya ina matsalar take ko. Wa annal qarina yakfihi dawafun wahidun sa'yun wahidun, dawafi ɗaya, sa'ayi ɗaya. Amma Abu Hanifa bai yarda da wannan zancen ba, cewa mai kirani yayi dawafi ɗaya, sa'ayi ɗaya. Kun gane me ake nufi da dawafi ɗaya, sa'ayi ɗaya? Ba fa dawafi ɗaya ƙwaya ɗaya ba zai yi. A in yayi sab'atu ashwadin din, shikenan magana ƙarshen ma. In yayi sab'atu ashwad, magana ya gane. Amma wannan khilafan li Abi Hanifa. Ibn Qayyim ya ce malamai sun samu saɓani akan ɗawafin mai kirani, an samu saɓani da kuma mutamatti'i akan mazhabobi guda uku. Saɓani ne wanda yake yana kewayawa kan wato fahimta guda uku. Shine dai almazhabu huna shine fahimta. Anna ala kulli minhuma tawafaini ne wa sa'yaini, ɗaya kenan. Kowaye da wanda ya je qiran, da wanda ya je ifradi, da wanda ya je tamattu'i, kowa yana yin sa'ayi bibbiyu ne, dawafi bibbiyu. Kun fahimta? Amma dai ɗayan zantuka ne wannan, shine na farko. Mu riƙe wannan, kowannen su zai sa'ayi ɗaya, dawafi ɗaya. Wannan shine aka ruwaito gun Ali ibn Abi Talib da Ibn Abbas a sabbai kenan. A na bayan su Sufyanu Thauri da Abu Hanifa, ka iya cewa mutan Kufa, Sufyanu Thauri da Abu Hanifa. A sahabbai Ali ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Mas'ud, mutan Kufa. Da Auza'i shi ma na Sham yana cikin wannan ra'ayi cewa kowane irin aiki za ka yi, in ma ifradi ne, in ma tamattu, in ma qirani ne, dawafi dai sau biyu za ka yi, sa'ayi sau biyu. Muna tare kan wannan? To Imam Ahmad yana da fiska biyu a nan ɓangare. Akwai fiskar da ya goyi bayan wannan zance. Kenan mun samu Hanafiya da Sufyanu Sauri. Sufyan shi ma masabar zaman kansa yake da ita. Ga Imam Ahmad a ɗayan shi yasa ake cewa ihda riwayataihi, wato lahu riwayatani, riwayatun takhtalifu bi hadha wa riwayatun tuwafiqu hadha. Tayyib, kuna ƙirga wanda suka kawo wannan fatawar? To zance masaba ta biyu, anna alaihima kilaihima tawafan wahidan wa sa'yan wahidan, wa nassa alaihi al-imam Ahmad. Imam Ahmad kaga ɗayan riwayarsa kenan, cewa kowa cikin su dawafi ɗaya, sa'yi ɗaya. Fi riwayat ibnihi Abdullah, haka riwayan ɗansa Abdullah, wato Abdullahi ɗan Ahmad, Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, a cikin zawaid na Musnad, domin akwai hadisai a Musnad na Imam Ahmad da Imam Ahmad ne Ya ɗauki ɗawainiyan tara hadisan, na daga cikin rubuce-rubucensa da haddasa. Akwai kuma zawa'id, wanda bayansa ɗansa ya tasamma haɗa littafin karo na biyu, sai ya sanya riwayarsa haddasa. To wannan in an zo ana iya ganewa saboda ana bambance shi ta ɓangaren isnadi. Isnadin da babanka ya hau ya kai ga in ka zo ko kansa za ka hau, dole sai ka ƙara mutum ɗaya cikin isnadi, shine babanka in shi ya baka, ko kuma wani malami in shi ya baka. Kaga aka raba wannan, kamar su Shu'aibu Arna'ut da Ahmad Shakir sun yi ƙoƙari wajen taliki suna bambance tsakanin wayannan riwayoyi. Keto a ida riwayat Ahmad da kuma Zawaid na Abdullahi a cikin Musnad, shi ma ya bayyana wannan fatawan cewa duk wanda ya je aikin haji, ko da wace niyya ka je, sa'ayi ɗaya, dawafi ɗaya. Mun ji masaba na biyu? In ban jin wannan zai bace mana insha Allah nan gaba. Masaba ta uku, amma nan fa ba mu ji sun tokare da wani sahabi ko wani tabi'i akan wannan matsalar. Inna ma wanda muka samu kai dai akwai riwaya daga Imam Ahmad. Imam kuma riwayar ba ambata ta ba a nan. Kana bukatan ta kenan sai daga koma wato Zawaidul Mus'ab, Zawaid na Musnad, a musnadin Jabir bin Abdullah, a Musnad na duk da yake shi Ahmad bin Hanbal mutum mutum ya raba littafinsa. In an ɗauko hadisan Jabir sai sun ƙare, sannan a ware wani sahabi kuma a sa masa first class, a sa zancensa sai ya ƙare. To a taƙaice yana da sauƙin tanawul, Musnad yana da sauƙin tanawul akan waninsa. Kawai yanzu ina son abu, zan duba hadisin, misali in na ganci a Tirmizi, hadisin waye ne? To sai ga hadisi ne na wato Jabir bin Samura misali ne. To in na tashi cikin Musnad, kawai kai tsaye zan tafi kan wato mujalladin Jabir bin Samura ne. Sai dai abin da zaka fara, mujalladin Jabir bin Samura shine mujalladi na nawa? Wannan kuma ya rage naka, ka je ka dinga buɗe nan ko yawa, shine kadai wahalar da za ta rage maka da sai littafin. To shine babba ko? To ga mashaba ta uku, ita ce anna alal mutamatti'i dawafaini wa sa'yaini. Nan kuma an ware mai tamattu'i, shine zai yi dawafi biyu, sa'ayi biyu, shine wanda yake kusa da fahimtar mu, domin shi yana zuwa a shekarar ya je da niyyar zai aikin haji, amma tamattu'i zai yi. In ta Madina ya fito ma mun faɗi ya zai yi, in ta Jidda ya fito ma mun faɗi ya zai yi, in ta Iraq ya fito mun faɗi ya zai yi, in ma ya ɗauko haramin daga garinsu ne, wannan ya rage nasa. Wanda zai tsallake miƙatinsa bai gane inda yake ba, muka ce ɗaukansa harami daga garinsu ya fi masa sauƙi, ko a airport na Abuja ko a Kano ko kuma a Addis Ababa in ka ga dama. Don ko da Addis Ababa ko da a Egypt, in Egypt Airline kawo, to za ka iya yin shi a airport. Lokacin da aka kaga bawabarka ta boarding naka lokaci ya kusa, za ka je ka yi wanka, ka sa haraminka, ka zo ka hau, ya fi maka sauƙi, domin yanzu an kusa da tsallake miƙatinka. Kuma wancan malamai sun ce da ka wuce miƙatin baka yi ba, gwanda ka yi tun baka zo kansa ba. Haka ne ko ba haka ba? Tayyib. To mutamatti kaga daga shigowarsa zai dawafi na umra ɗaya kan mun ji ya ƙare, sai ko bayan ranar 8 ga wata tarwiya, nan kuma zai fita ya zo ɗaki. In ya ga dama kuma shi ɗawafinsa ma zai iya kaiwa uku, domin akwai ifada bayan fa idza afatu min arafati, zai iya dawowa ranar Mina ya zo ya yi ɗawafi. Wannan ka wajibi ne ma. To mun ji wannan. Kuma shi kuwa mai wannan su wannan zancen suka ce mai kirani kuma sa'i ɗaya, wato suka bambance tsakanin mai kiran da mai tamattu'i. Mai kiran sa'i ɗaya, abin nan ɗawafi ɗaya. Mai tamattu sa'ayi biyu, ɗawafi biyu. Ya fita? Wannan shine wa hadha huwa al-ma'ruf an Ata'u ibn Rabah da Dawus ibn Kaisan da Hasanu bin Hayy al-Basri, abin da suka faɗa a fatawarsu kenan. Wannan kuma shine zahirin masabin Malikiya, shine zahirin masabin Shafi'iyya.
Wa zahiru mazhab Ahmad kuma. Ahmad ma ƙarshen inda ya zo landing dai nan gun ne. Cewa mutamatti ga yadda zai yi, ƙarini ɗaya, mutamatti biyu. Allah sa wannan fikirar wasalatil fikra. Hal wasalatil fikrati am la? Wasalat? Yalla ajibuni. A nan yana da riwaya ne. Ai wancan nassa alaihi Ahmad ne. Wato an tsinci zancen cikin abubuwan da ya ruwaita. Amma a wurin ai bai faɗi matsayarsa ba. Ka san riwayan mutum abu daban, matsayarsa kansa kuma daban. Zai iya ya ruwaici abu yana da wasu kuma saɓaninsa, sai ya ƙyale wannan ɗin ya koma kan wancan. Shi yasa za kamata istilahi ɗin mu gane. Nassa alaihi Ahmad lam yuzhir laka ala annahu huwa mawqifuhu huwa bi nafsihi, bal innama huwa nassa alaihi nassan. Amma al-mawqifu fa yakunu mawqifan akhar. Idha aradta an taqula hadha fa sha'nak. Wannan har yanzu an kuma sake samo riwayar Ali ibn Abi Talib akan wannan da Abdullahi dan Mas'ud na saman can. Ai ka ga maganganu suna kusa yi. Da Ibn Umar an samu ƙari da Imran ibn Husayn. Wala yazbutu shay'un minha. Wallazina qalu la budda litamattu min sa'yaini ta'awwalu hadith Jabir bi ta'wilatin mustaqratin jiddan. Kawai yanzu maganar nan mu ƙyale ta mu karkare ga abun da Baihaqi yake cewa. Arada bihi ashabun nabi, da ya ce annabi bai ba, sahabbai ba su ba, allazina kanu qarina khasatan fa. Don an sahabban annabin da suke aikin haji tare da shi, niyoyinsu masu bambanci ne. To yana nufin na tare da shi akan kirani. Allahu a'lam. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب. To kai in kana da wayo da ka san Malik bin Anas a nan dai ba yadda za a yi wancan sahabi ya zama yana karɓan hadisi gun Ibn Shihab az-Zuhri. Wannan ittadaha laka hada am lam yattadih lakum antum? Ittadaha lakum? Idan an Urwa an Aisha anna ashab Rasulillahi alladhina kanu ma'ahu lam yatufu hatta ramaw aljamra. Wato dawafin da suka yi na aikin haji kwata-kwata a farkon fita ba su yi ba. Sanda suka yi jamarat ranar Mina ran sallah suka gangaro suka yi dawafi. Wannan kuma shine na farko, shine na ƙarshe. Allah sa mun gane. حدثنا الربيع ابن سليمان المؤذن أخبرني الشافعي عن ابن عيينة. To wannan kashi Shafi'i ne, Muhammad bin Idris ne. Kasan Shafi'i ba ɗaya ba ne. Ba duk sanda kaga Shafi'i yana nufin Muhammad bin Idris ba. عن ابن أبي نجيح ko Najihin عن عطاء عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: طوافك بالبيت وبين الصفا والمروة يكفيك لحجتك وعمرتك. Wannan hujjar su ce cewa za a iya yin ɗaya. Domin annabi ya ce dawafinki da ke sadda ta zo ita tamattu'in take yi, amma ai ba ta da daman ta yi dawafin. To wannan shine shigar da ita damuwa. To tunda ga damuwar da na shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bata mafita, sai ta karki damu, karki ga baki wannan dawafin na zuwan nan ba, wato dawafin ki na umra. Dawafi ƙwaya ɗayan zai wadatar miki dawafin haji da umra gaba ɗaya. Yasa wanda suke cewa za a yi dawafi ɗaya wadatar ga dalilin su. قال الشافعي: كان سفيان ربما قال عن عطاء عن عائشة وربما قال عن عطاء أن النبي. Wani lokacin wato farawahu ata'an mursalan wa mausulan. Mursalan? Ya mursala wa mausulan. Ada'u kan manzo Allah mursala. Domin ada'u yana buƙatar wani ya shiga tsakaninsa da annabi. Haka ne? Kamar da gashi ya bayyana nan ata'u rawaha an Aisha, kaga ya zama mausulan kenan. Yace mursalan wa mausulan. Mala da ma fami alama boɗɗum kana? To, ngam ha en calo na? Na? A wannan wani abu ne mai zurfin gaske. Wani karatu ne da aka yi shi da daɗewa, in kana so sai ka zo gida ka gane mursala wa mausulan, amma bari ya gaya ma shi gwari gwari. Tabi'i, ka san tabi'i ai? Me tabi'i? Madalla, useko.
Tabi'i in ya ce yayi tsalle ya ce annabi ya ce abu kaza, gunwa ya ji? To ya ambaci sahabin ko bai ambace shi ba? Ya tsallake shi ne, ba ya ce annabi ya ce ba? Ba ya tsallake malaminsa ba? To duk sanda tabi'i ya tsallake malamin sahabi ya danganta zance da annabi, sai ya ce to riwayar sa mursala ce. Ka fahimta? Kamar ya saki labule ya hana ganin waye malami. Ka fahimta? Amma in ya daga labulen zai bayyana ma sahabin da ya sake ma labule baka gane waye ba. Ka gane zancen? Amma gashi nan sai ya ce a ba'u tabi'i ne, ya ce Aisha Ummul mu'minin ta ce annabi ya ce, ba yayi ma labule ba? Da aka yayi labule wani sahabi ka gani? Kalas. Allah saka ga na san takaitacce wannan dai za ka iya gane shi insha Allah ta'ala. To mu je jama'a, babul multazam. Allah ya kai mu. Ma ma'ana multazam ya ikhwani? Menene iltizami a lugha? Iltazama zillu sahibahu. Al-iltizamu lazamtu shaykhi luzuma zilli li sahibihi. Wannan shi ake ce masa luzumi. Malami na sau da kafa nake da shi kullum, ba ma rabuwa, sai kai mubalaga. Wannan mubalaga ce. Ba ma rabuwa tamkar yadda inuwa ba ta rabuwa da mai ita. Na'am. Haka ne. To amma inuwa ma tana rabuwa da mai ita yi in rana ta faɗi mana. To luzumin shi kansa wancan karin maganar da Laraba suka yi ma shi ma yana da hajis tsakanin su. Saboda haka lizimta wani wuri ne ake zuwa lizimta. Nakan je wato na farko na ji shi a gun Muhammad Hassan. Akwai wani malami a Masar, Muhammad Hassan sunan shi. Suka ce malamin da ya fi kowa kuɗi kenan da masu saurare a Masar. Shi na farko ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa masu saurare. Na ce eh, na gane ta yaya aka samu masu saurare. Mafi yawa a Kuwait da ke zaune ba a Masar din ba ne, shi yasa ya fi su kuɗi. Ya ce ya ga wani mutum a Multazam, domin Multazam wurin tsayuwa ne a yi addu'a, garanti ne addu'a wurin karɓaɓɓe ne, shi yasa ake tsayawa a lizimce shi. Ya tsaya mutumin nan yana addu'a. Shi Muhammad Hassan ne ya ba da labari, ya ce ya gan shi, shi sanda ya daina nasa, ya daina dawafin, ya daina addu'a, yana sauraron wannan mutumin nan. Ya ce wani dattijo ne daga Yaman. Dattijon ibtihali, kun san akwai bambancin addu'a da su'al da ibtihali. Su'al, du'a, ibtihal. Ibtihalu zance kai tsaye da Allah, kaman kana wato muraqaba kenan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yana gaban ka ne, kana faɗa Allah ka san kaza da kaza, shi da kai da shi ka kuke zance. Ba Allah yana son ka min kaza, ka hana ni kaza, ka kaza da kaza, wannan addu'a kake yi. Amma mai ibtihali kai tsaye ne, Allah ka san wannan abun in ba kaza aka yi ba kaza zai faru, ya kaza kaza, wannan ya zama ibtihali. Yace fara'aitu rajula ash-shaykh al-ajuz al-yamaniyya, abun da ya ce Muhammad Hassan, ra'aituhu fil multazam wa huwa fi kamil al-iltizami, yana ibtihali. Yace Allah na ɗauko buƙata ta na kawo ta nan ɗakin ka da kyakkyawan zato, la haula wala quwwata illa billah, kuma ka sani cewa ban taɓa daga wannan buƙata ta ba zuwa ga wani a cikin bayinka, sai kai na kawo wa bisa kyakkyawan zato, ba za ka kunyata ni ba. Na sani duk wanda na je gunsa, wannan Imam Hassan yake maimaita abin da wace, na sani duk wanda na ɗauki wannan buƙatar na ɗaga na kai mai, bai iya min bukatan ba don bayi da abin da zai biya ba, sai dai rashin isa, bai isa ba. Ko kana da abun sai Allah ne kawai wanda ya isa. Don akwai wasu dalilin da za su zo hana ka, amma kai ka isa, kuma baka taɓa koran mai ƙwanƙwasa ƙofa a gidanka ba. To gani, la haula wala quwwata illa billah. Allah bai taɓa, wato za a fara kansa kake zamani. Yace mutumin nan yayi haka, ina ta ɗawafi yana yi, ƙarshenta na ga yadda yake nitse yake abun nan, nace ka mutumin nan akwai wani abu tare da shi tsakaninsa da Allah.
Sai na daina dawafi. Wallahi ya ce na zo na tsaya bayansa kawai ina jin maganganunsa. Shi yake yi, yana yi yana kuka. An jima kaɗan sai na ga wani cikin manyan Saudiya na wancan lokacin ya zo yana ɗawafin, shi ma ashe ya ji abin da na ji, ya daina ɗawafin ya tsaya yana jin su. La ilaha illallah. Ya ce mutumin nan ya ɗauko abin da yake cikin ajiyarsa duka, ya ɗauka ya zuba masa, don ya ɗaga mayafinsa ne, cikin mayafinsa yake addu'a, sai ya zuba mai. Yake yana addu'a yana kuka. Da ya ji motsi kamar an taɓa shi, bai kula ba, sai da mutum ya tafi, wato don kar ya cire yaƙininsa da Allah ya mai da shi kan wani. Sanda wancan ya tafi ya daina jin motsinsa kusa da shi, sai ya duba, sai ya ga kuɗi ne, sai ya fashe da kuka. Sai ya ce Allah ban nema gun wani ba. La ilaha illallah. An jima kuma sai ya yi murmushi. Muhammad Hassan ya ce kai, mutumin nan ba zan yi garaje ya bar shi ya tafi ba. Ya ce ƙarshe haka zai tafi. Sai na zo na riƙe rigansa, sai na ce ya Sheikh al-Arab, wani husnu sana'i kake wa Allah haka? Yace wani irin kyan yabo kake wa Allah haka? Sai ce kar ka ɓata mini ganawa. Walaka ce juya kan ce kar ka ɓata mini ganawa. Sai ce na gama ka da Allah da ka zo don sa a ɗakin nan, sai ka gaya mini wace buƙata ce ka ɗauko ka kawo ƙaransa gaban Allah. Ya ce na fallasa kaina, in na haka na fallasa kaina. Ya ce ka gaya don koyi. Mun Hassan ya ce ka gaya mini don na yi koyi. Ya matsa mishi. Ya ce ƙarshe to, ya ce in zo in cewa Allah ban taɓa gaya wani ba a gida, sai na zo gabansa kuma in gaya ma? Har yanzu ne ba zai ji ba. Ya ce wallahi na daga cikin ayoyin Allah da yake ya gani a ɗakin Ka'aba a wannan mutumin. Bai shi bai gaya mishi komai ba. Na biyunsu shine Muhammad Walad Daddau. Kuna son Muhammad Walad Daddau? Sheikh Muhammad Walad Daddau shi malami ne mu'asiri, shi ma asalinsa dan Murtaniya ne, amma yana rayuwa a Imarat. Shine da ya zo jami'ar Islamiyya bai yi karatu ba. Ya zo jami'ar, amma abin da ake a jami'ar duk ya girme shi. Mutanen Shankiti a Murtaniya hadda komi hadda daga qawaidi ha mutasar a fiqhul maliki daka daga arba'unan Nawawi, Bukhari, Muslim, hasunan duka daka hadda muwadda. Na ji ana hira da shi a gidan talabijin na Imarat. Aka ce ku mutanen Murtaniya an ce kuna haddace Qur'ani tun sinnul mubakkir, an ce kai shekaran ka 7 ne ka da shi. Wannan ba abun faɗa ba ne a garin ba. Don na yi haka sai ce me yasa abu duk duniya ana mamaki? Ya ce to ba ni ne farau ba a garin, akwai ma wanda nake suke ƙasa da wannan shekarun sun yi, to sai me? Kaga nan ya kaɗa hankalin su kar a ɗaga darajar shi. Ya ce an ce ka haddace Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa a gun mamanka. Ya ce ita ma gun mamanta ta yi. Ba mu mamaki ba. An ce kuna rubuta shi, ce duk karatu mu rubutu da allo muke yi. Idan mutum ya gama Qur'ani sai ya rubuta mai Muwaɗɗa a allo. Ana fa yi har yanzu, har yanzu suna yin kayan, har yanzu nan suna yi. Shi kuma ya ce ya ga wato Kishik. Waye Kishik ne? Na mutumin Misra ne, ya rasu. Ya ce shi kuma ya ji Kishik ɗin yana wasu addu'o'i a Multazam ɗin. Shi ma Muhammad Wala Dadda ya ce wallahi sanda na daina abun da nake na zo ina sauraron shi. Ya ce shi ma yana daga cikin abun mamaki da na gani a ɗakin Ka'aba. To kun kuma kun ga wani abun mamaki da yake cewa Allah kuɗi, Allah jari, Allah kuɗi. To shi ma min ajabi ma ra'aytu kenan. Ya kuɗi ko? Shi kenan kai ma ka je kai. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wallahi a magabatan farko wani abun kunya ne. Ka zo ɗakin Ka'aba ka roƙi Allah kuɗi, to abun kunya ne gare su. Domin ka roƙi alfani ne a gaban baƙi. Kana da wata buƙata kuma bayan wannan din, wanda kuma ta fi wannan din. Da ka roƙe ta ita ka same ta, wannan zuwa zai yi daga baya. Ko ba ku fahimta ba?
Na'am, to saboda kar ya zama abun koyi mu shi ka. Ka je ɗakin Ka'aba kana ga Allah kuɗi? Kai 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 kai. Wannan ka faɗi a gaban Allah ma ka faɗi, zai iya baka amma daraja kuma ta zube, domin ba shine ghayatul quswa a wajen tsakanin Allah da bawansa ba. Allah ya shine ƙarshen abin da zaka yi gaban sa ɗakin sa ka roƙe shi abin da shi baya so. Man Suleiman. Suleiman Jama'i. An ce Allah bai taɓa yin abu ya ƙi shi ba sai duniya. Haka ne, duk halittarsa ya yi abu ya ƙi shi kuma sai duniya, ya fi ka kuma sanin abun da ya yi. Shi ya halicci kayansa, shi ya ƙi shi, mai naka ciki? Haka ne? Mu je zuwa babul multazami, al-multazamu wa sayaji'u tafsiruhu, shi din kansa tafsirin iltizam din zai zo. Uthman ibn Abi Shayba, Jarir dan Abdul Hamid, Yazid dan Abi Ziyad, daga Mujahid, daga Abdurrahman dan Safwan, qala lamma fata Rasulullahi Makkata sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah ya buɗe Fathu Makka, qultu nace la albisanna thiyabi, yau dai zan sa sutura. Wa kana dari ala tariqi, hanya kawai ya raba tsakanin gidana, wato kan hanya, gidana yana kan hanya. Fala anzuranna kaifa yasna'u Rasulullah, ya ce zan je in sa kayana, ni in zo in tsaya kawai in kura wa annabi ido in ga me zai yi. Fandalaktu fara'aytu nabiyya, kuma sai hakan na je na sa kayana, na zo na tsaya ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qad kharaja min al-Ka'ba, domin annabi ya shiga cikin Ka'aba. Wa huwa wa ashabuhu wa qad talamu al-baita min al-babi ila al-hatim, sun zo ɗakin Ka'aba sun shige shi. Tafsirin makan allazi istalamu min al-baiti wal hadim huwa ma bayna ar-rukn wal bab kama dhakarahu Muhibbu Dabari. Kuna ji? To nan tsakanin Hatim ya shigo ɗakin Ka'aba. Wa qad wada'u hududahum ko hududahum ala al-baiti wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasnahum. Sahabbai sun zo, kowa ya zo ya sanya kunkuminsa a ɗakin Ka'aba, wato tashrifan lil Ka'bati. Na'am, annabi na tsakiyarsu suka yi wannan aiki. To wannan yana gwada mana yadda ya shigo ta babin multazam, tana ya shigo na me kunkumi ne kam ni kuma to nake son ce a to ku ya fahimci kun Hausa matsala ce gare ni. Kunkumi nake so na ce a kuma to nake so na ce kunkumi. Afwan, samihuni billah. حدثنا مسدد حدثنا عيسى بن يونس حدثنا المثنى ابن صباح عن عمرو بن شعيب عن أبيه قال طفت مع عبد الله فلما جئنا دبر الكعبة، da muka zo ƙasa da ɗakin Ka'aba, qultu nace ala ata'awwadhu, ba zan nemi tsari ba? Qala na'udhu billahi minan nari. Kaji ko ba za mu nemi tsari Allah ba? Ce mu nemi tsarin Allah da wuta ba, mu nemi tsarin Allah da talauci, ce ba za mu nemi tsari ba. Ibn Umar ya ce na yi aikin haji 60 a rayuwata, na yi aikin umra sau 1000. Wannan shine abin da Imam Ahmad ya kawo saboda maimaita umra da yake yi. Ban taɓa roƙon Allah duniya ba a duk ɗawafin da kar ku ce don kawai na shata ne na faɗa, ni ma in naje dogon duniya nake, amma bai ba daidai ba ne. Summa mada hatta istaslama al-hajara, sai manzo Allah ya ci gaba da zuwa har ya zo Hajarul Aswad, ya zo ya sumbashe shi. Wa qama bainar rukni wal babi, sai ya zo ya tsaya nan tsakanin ruknul yamani da ƙofan ɗaki. Fa wada sadrahu wa wajhahu wa zira'ahu wa kaffaihi hakaza wa basadahuma bastan, haka ya dora nan ɗinsa ya danna shi da ɗakin Kaaba. Na za ka samu wannan damar? Sun magana haka za ra'aytu Rasulullahi ya faru, ya ce haka na ga manzo Allah yayi. Manzo Allah da ya zo shine multazam din kuma da ya zo sai ya ɗora tafin hannunsa da wa'innan zira'in shi gaba ɗaya danga har da ƙirjinsa, sai ya ɗan fare ma ɗakin Ka'aba, wa tashrifan lil Ka'bati. Na'am, to ɗakin Ka'aban ya isa masa haka girman shi a wajen Allah da yadda mala'iku suka yi dawafin da dukkan annabin Allah san da ya zo nan gun ba wurin wasa ba ne jama'a. Kawai dai mutum ne in ya je da wata cuta, wani ma da ya ga an yi a ina wa'annan hotel hotel din, ashe akwai pharmacy a wurin.
Shi kuma da yake yana ƙarfin yaƙini da Allah sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai rashin kunya ga Allah ce. Yanzu dan Allah, ma'u zamzama lima shuriba lahu, ɗakin nan ɗakin Ka'aba ne, ku zo ku buɗe mana kemis a nan gun, wannan raba mutane da Allah ne. Ya ce in cuta kake da ita sha Zamzam, ka roƙi Allah ɗakinsa, ka tsaya a Multazam, Allah zai warkar da kai. Ku buɗe kemis. Kace da ba kowa yake da wannan ƙarfin yaƙini ba kuma ko. Amma ya ce Allah da kun koya mutane ƙarfin yaƙini sa je kemis, ba za su je ba. Ya ce ana raba, kuna so ku raba mu da mu biya kuɗin mu mu saukar ɗakin nan kuma muna sayan magani a kemis. Ba har ƙarfin imani ne ko ba ka mutane suna da maratib ne wajen imani. Yadda abin da wani zai iya haƙuri wani ba zai iya haƙuri ba. حدثنا عبيد الله بن عمر ابن ميسرة حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا سائب ابن عمرو المخزومي حدثني محمد بن عبد الله بن سائب عن أبيه أنه كان يعود ابن عباس فيقيمه عند الشفقة الثالثة مما يلي الركن الذي يلي الحجر مما يلي الباب، فيقول له ابن عباس أنبيت أن رسول الله كان يصلي ها هنا. To a taƙaice abin da yake so bayyanawa, yana zuwa ya gaida Ibn Abbas sadda suke zaune, don Ibn Abbas ya zama Makka a Ayyamu bin Zubair da kafinsa duka ya zama Makka. Daga baya kuma ya sake komawa Basra, ya sake komawa Kufa, ya sake dawowa Madina. To lokacin da yake zaune a nan Makka, muna zuwa muna gaishe shi, sai mu same shi yana tsaye a Multazam. Shi ne kawai abin da yake saƙon da yake so ya baku. To me ya je kaza kaza mu yanzu ma nagartattun bayin Allah suna zaune a nan gindin Multazam ne, wasu kuma suna can suna hiran siyasa abun su. Kowa da nasa fahimtar a wannan wurin, kowa da nasa fahimtar ne. Fa ya kula ce eh, Ibn Abbas ya ce eh, na an ban labari, domin a taƙaice shi bai gani ba lokacin. An ban labari manzon Allah yana sallah a nan gun. Fa ya kulu na'am, ko kuma shi wanda ya zo gun shi yana tambayan shi, wato Abdullahi dan Sa'ib ko daga babansa Sa'ib bin Yazid, yana tambayan Ibn Abbas ya ce ni kam na ji labarin annabi ya yi sallah a nan gun. Ibn Abbas ya ce ƙwarai kuwa annabi ya yi sallah a wannan gurin. Fa yaqumu fa yusalli, shi ma sai ya tashi ya yi sallah. Babun al'amri bis safa wal marwa, umurnin safa da marwa. Qana bi daga Maliku daga Hisham dan Urwa, sai yayi ha din yana da ma'ana biyu, kowanne ka ɗauka ciki. Wa hadathana ibn Sarh hadathana ibn Wahab bin Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu qala qultu li Aisha zawji an-nabi, na tambayi Aisha wa ana yawma idhin hadithu sinni, ina garamin yaro ne sannan. Ara'aiti qawla Allah ta'ala, ki bani labari menene fassaran inna safa wal marwa min sha'irillah, fama ara an ala ahadin shay'an alla ya tawafa ko ya tawafa bihima. Ai babu laifi ga wani in bai yi dawafin su ba, wato in bai yi sa'ayi ba. Qalat Aisha kalla, ba haka lamarin yake ba. Law kana kama taqulu, in dai yadda kake fahimta nan ne, to fa kana fala junaha alaihi alla ya tawafa zai zama. In ba laifi dai ba matsala, Allah ya zai zama, amma an ya tawafa ne ya kakaza ko. Inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fil ansari, bari in gaya ma asbabun nuzul. Ayan ta sauka ne kan mutanen Madina. Wato akwai mutanen Madinan da kanu yuhilluna limanatin, da can kafin su shiga musulunci suna ɗauko aikin haji da labbaika manat, domin kasan gam gumakan da aka sa su aka girka su cikin ɗakin Ka'aba nan, kowace ƙabila akwai wani babban su tsoho, shi ne ya sanya musu gunkin, suke ihtiramin babban da ya saka da kuma gunkin da ya sanya musu. To manata ta 'yan Madina ce, wato na daga cikin hazzin su ne Allah su ne da suke bautawa. Saboda ka za su ce labbaika manat ba labbaika Allahu ba. Fa kanat manatu hazwa Qudayd, ita kuma manat ita take kusa da ko dab da Qudayd, Qudayd al-makan. Wa kanu yataharrajuna an yatufu baina safa, shi yasa suke nesantar ko suke guje ma su yi sa'ayi tsakanin safa, domin babban su na wuri, ba su a kai reni, ba a kai hari wurin saboda keta alfarmansa ne yin haka. La haula wala quwwata illa billah. Falamma ja al-islamu, da musulunci ya zo, sa'alu rasulullahi, sai suka tambaya annabi ga halin da muke ciki da ya za mu shiga da yi. Fa anzalallahu, Allah sai ya ba da amsa, ya ce ga amsan da zaka ba su, ka ce musu inna safa wal marwata lillahi la limanati.
Inna safa wal marwata lillah la lil manat. Da kuma su itiqadin su as-safa wal marwa limanat. Wannan aka kore musu wannan itiqadi mashbubi. Inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Duk wanda ya zo aikin haji ko umra, to ya je yayi dawafi, ma'ana yayi sa'ayi gunsu daidai ne, ba laifi ba ne. Shine fala junaha alayhi an yatawafa bihima, ba Allah ya tawafa bihima ba ne, ba laifi ba ne ka je kai. Wani ya je ma lokacin sallah yayi, ashe kun yi sallah ya ba laifi ba ne yanzu ma ka tashi ka je kai, tunda da sauran lokaci kenan ko. Wa irin ta ce nan. حدثنا مسدد حدثنا خالد بن عبد الله حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن عبد الله بن أبي أوفى. عبد الله بن أبي أوفى آخر من مات من الصحابة بالكوفة. ابن أبي أوفى daga shi a Kufa babu wani sahabin annabi da ya rage a wuri. A Sham fa, mala da waye ne a Sham ƙarshen sahabi rasuwa a Sham? Waye ƙarshen sahabi rasuwa a Yaman? Waye ƙarshen sahabi rasuwa a Madina? Waye ƙarshen sahabi rasuwa a Makka?
Kufa kamar masara ne.
Ah, ana ƙarshen sahabi rasuwa yana maganar masara. To Allah kawo masa sauƙin masara. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam i'tamara fa tafa bil baiti. Wai kun san sunayen su ne ko ba sani ba? Ko dai sunan yan bol ne mu da gwamnoni muka sani da sanatoci. Wani duk sanatocin Najeriya ba wanda da tsofi da na yanzu duk ba wanda bai sani ba saboda bibiyar lamarin su. Amma sahabi akhiru man mata bil Kufa la, akhiru man mata fi Makka la, akhiru man mata fi Madinati Munawwara la, akhiru man mata bi Dimashq la, akhiru man mata bil Yaman la. Hada laysa min sha'nihi, lakinnahu muslim mujarrab. Da i'tamara annabi yayi umra, fadafa bil baiti, yayi dawafi, yayi dawafin daki, wa salla khalfa al maqami, ya zo ya salla a maqama Ibrahim raka'a biyu, wa ma'ahu man yasuruhu minan nas, yana tare da mutanen da suka zuka kewaye bayan shi. Faqila li Abdullahi, aka tambayi Abdullahi, adakhala Rasulullahi al-Kaaba, annabi ya shiga cikin ta Ka'aba ne? Shi a bai shiga ba, a nasa fahimtar kenan. Bilal kuma ya ce da annabi muka shiga muka nafila raka'a biyu. Kun ji? To kaga wannan ziyaratu ilmi muka samu gun Bilal, abin da suke ce masa ziyaratu ilmi. Annabi ya shiga ɗakin Ka'aba, ya ce bai shiga ba. Ya ce a mu kuma mun shiga da shi har muka yi sallah nafila biyu. Me muka karu? Ba akwai ƙarin ilimi ciki ba? To na ƙarin ilimi ake ɗauka, a bar maganar ladi. Allazi fihi ziyaratu ilmin na'khudhu bihi. حدثنا تميم بن منتصر أخبرنا إسحاق بن يوسف أخبرنا شريك عن إسماعيل بن أبي خالد قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى بهذا الحديث زاد ثم أتى الصفا والمروة، سيجي صفا والمروة شيني محل شاهد أبو داود، فسعى بينهما سعيا، ya je yayi tafiya, sun mahalaka ra'sahu. Daga nan annabi sai tunda umra ya zo ya je yayi dawafi, yayi sallah a maqama Ibrahim, ya je yayi sa'ayi, me ya rage in banda aski? Umra ta ƙara he dawowa gida. حدثنا النفيلي حدثنا زهير حدثنا عطاء بن السائبة عن كثير بن جمهان أن رجلا قال لعبد الله بن عمر بين الصفا والمروة، wani ya gaya wa Abdullahi Umar sannan suna tsakanin Safa da Marwa, ya Aba Abdurrahman inni araka tamshi, kai naka gan kana tafiya tafiya cikin hankali, an tsaka kai tafiya, amma wannasu alhali mutane yas'auna gudu su, kai kana tafiya a hankali mutane suna gudu, me labari? Qala in amshi faqad ra'aytu rasulullahi sayamshi, in ma ka ganni ina tafiya na ga annabi na tafiya ba gudu. Wa in as'a ko wa in as'a, tunda ya in sai ya share aliful masjidin ko, wa in as'a faqad ra'aytu rasulullahi yas'a wa ana shaykhun kabir, wa ana shaykhun kabir. Yace duk biyun na ga annabi yayi, me matsala ciki? In na ruga ma na ga ya ruga, in na tafiya ne sai ma na ga ya tafiya ne sai ba matsala. Saboda haka gashi kuma shekaru sun fara girma, saboda haka ni tafiya a hankali shi yafi dacewa, kuma shi ma bai saba sunnan annabi ba. Allahu ta'ala alam. Za mu tashi babu sifatil hajji. Allahu akbar. Kafin sati mai zuwa ku haddace babin nan da Allah duka. Kaga ga iyakan kuma takarda biyu ce fa, kun gani? Takarda biyu ne kawai. Mala da mu da Allah ku kawo mana haddan wannan takarda biyu.
Ni kamar yi alƙawari.
Baka yi ba ko? To ka fara dai ka. Ko baka yi alƙawari ba, himma ce yayi. Ni ma insha Allah zan fara gwadawa mu gani. Alaikum salam. Ai yana da ba yana da iyakan da suka sanya masa alama ba. Asali dai bakin kofan zuwa wannan rukun nan shine multazam ne.
Daga bakin ɗakin, kofan da yake shiga ciki, ai akwai ƙofa haka. To kamun ka zo rukunin nan, shi suke ce masa multazam.
Mutum yana sai ta ƙofar baya na
Eh, ba dan wannan ginin da suka saka ina yake ne ne? Wannan ginin da suka sa na Hijir Ismail din. Ina ta ina yake?
Ita ma.
Ta baya. Yanzu in ka je ka kana iya bambance gabas da yamma da ina tambaya ne wannan da nake ina wani. Kana bambance tsakanin gabas da yamma ne a can? Wala ni ban da kirambani a can ma so nake wani nan gabas ne na yamma. To wannan yana bani wahala sosai. Wasu nake yadda nake a daji can ma mai da shi haka. Ina so in gane ina ne gabas, ɗakin kam kofan ina yake kallo a alƙibla, ina ne kofan take kallo? Ko kuma ba ku ankara ba, Alhaji Suleiman? Na gabas ba? Madalla. To yanzu ka abun zai zo mana cikin sauƙi. Ƙofa na kallon gabas ko? To in na yi daga nan misali, in na yi nan ka ba arewa na yi ba? Abin da ke so na gane kenan. Ko? Daga ƙofan in na yi ta nan, na yi arewa ba? To alhamdulillah. In na yi nan kuma na yi kudu ba? Madalla. Daga ƙofan in na yi nan, na yamma kenan nake yi. Yawwa, alhamdulillah. To hankali na fara dawowa jikina. To ba da ma akhbar Makka wai dama ina son ɗauki akhbar Makka tunda shi ya shato wurin, ya bayyana hudud din. Kun fahimta? Ina so akhbar Makka sati mai zuwa in Allah ya kai mu muna da rai, sai in ga me yayi shi Ibnu Shabba. Akwai wani malami mai suna Ibnu Shabba yayi akhbaru Makka. To dukkan haram din, haramin Madina da haramin Makka da dukkan wurare har da inda ba ma zuwa, da yake tarihi yake rubuta, ya rubuta kuma ya sanya kowanne da aro kamar da injiniyoyi suka yi nan, sai ce ma tsakanin kaza da kaza, sai sa suna ƙarami da yake zane yake sunansa kaza ne, tsakanin kaza da kaza in ka gota ta kaza to ka bar wuri kaza ka shiga cikin kaza. To ko da insha Allah ni yanzu ba zan iya sawwara abun hakikansa gaskiya yadda yake ba, da yake ban samu kullum na isa dab da ɗaki, ba na samu. Wannan yana buƙatar wanda yake samun lokaci yake zuwa ya shata, amma in dai muka gan shi a littafi a rubuce zai yi sauƙi. Yanzu kan gaskiya ni ba da wani ma'aluma na haddin daga nan ne zuwa kaza shine multazam. Wanda yake da ciki kuma ya fal yafiduna ilma, ga ku da yawa kullum kuna zuwa. Na? Akwai wanda suka je sun san da a sun san da nake.
Na Binu Abi Awfa shi ne kasuwa.
A Kufa, Kufa. Na? Na.
Yana da hasumiyoyi. Hasumiya guda biyu.
Wasu ne na kewa na wannan na ginin, na ji da ginin Turkawa.
Da suke da guda biyu hasumiya a jere guda biyu. Shi ne
Nan ƙofar Abdulaziz kenan? To mu je, ina jin ka.
Hasumiya da ɗaya da ɗaya da kusurwa. Kusurwar gefen gabas guda biyu da inda kira suke
Na'am, na'am. Eh, na ji, na'am. Shi ne gabas.
To wannan gabas ɗin kuma
Akwai ƙofa dai na wajen shigowa ta wurin ko? To shi kenan. Eh, na ji.
baya da shi da yamma. Kudu da kuma shi ne Mina. Arewa shi ne kuma Sham.
A wannan arkanin. Yanzu dama ina so in bambanci tsakanin Hatim. Kaga akwai Hatim hanyar zuwa abunan Zamzam. Hatim da hanyar zuwa Zamzam na da kenan ba na yanzu ba, da kuma Multazam. Menene bambancin su? Ta ina yake da yamma ko kuma gefen dama da hagu? Wannan kai yana buƙata sai mun ga Ibn Shabba. Insha Allah ta'ala, watakila in zai yi marsumi ma za mu iya zuwa da shi. Don na ga kwanaki ma suna cewa wai mali Nigeria banaitum Ka'aba fikum mali Nigeria. A social media masu sake wannan suna cewa wai me ya faru ne aka gina ɗakin Ka'aba a Najeriya? Alhali an yi na talim ne ko? Indonesia shekaru da daɗewa suke yi wannan. Sai su gina ɗakin Ka'aba a daji. Sai a je a koya ma komai. Saboda haka ko baka da jagora za ka yi kayanka. Ka riga ka yi practice a garinku. Kana zuwa kawai ɗorawa za ka yi. To mu kuma nan Mali Najeriya bana Ka'aba da yake Allah gafarta mana. Na'am. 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 A ba na ce nema zan nema.
Ba ka ji ba? Eh, ba shine gayatul quswa ba. Shi zaka yi ai a ayar Qur'ani da ake dawafi a ɗakin, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk da malaman tafsiri su ba su ce hasana din kuɗi ba ne, ba su faɗi haka ba. Atina fid dunya hasana kana nufin kuɗi ne? Amma ayar dai annabi ita yake karanta wajen dawafi. In ka ce zaka ɗauke shi a maganan kuɗi, to wannan naka ne, amma malaman tafsiri ba su ce rabbana atina fid dunya hasana kuɗi ba ne. Ba laifi ba ne fa mutum ya roƙi duniya a wajen. Wannan matsayin wani ne fa muka ce, matsayin wani ne fa, ko ba gane ba, matsayin wani ne muka ce fa. Kuɗin ba? So, malaman tafsiri ba su faɗa ba. Hasana kuɗi ba su sa ba. Ba sa hasana kuɗi ba. Na'am. Na'am, ga wani a baya can. Tasbihin? Na'am. In wataƙila akwai itikadi, sai da itikadi kan. Abu yana buƙatar ne itikadi ko? Misali, in ya faɗi subhanallah, shi wannan koya ya yi gun wanda suke yi ko? Amma in ya zo malamai sun samu saɓani, ya zo mutuwa shi la ilaha illallah fa. Eh, malamai sun samu saɓani sosai. Kace ko da arne ne ya zo zai mutu sai ya ce la ilaha illallah ya rasu, to tusallimu amrahu ila mashi'atillah, baka da magana yanzu, saboda hadisin man kana akhiru kalami. Amma maganar tasbihin su na rayuwa haka da suke fara, wannan zai iya yiwa sun tashi da 'ya'yan musulmi sun yi jiki da su, zai ce ina lillahi ma zai ce, amma akwai abin da yake cikin ransa kuma. To wataƙila na wannan ne itikadin ransa na shine gaba kan wannan maganganun da yake yi. Amma ran da ya zo mutuwa ya faɗe shi, to sai musallama lamarinsa ga Allah. Shi ne bawansa ne ya dawo gare shi, in ya ga dama ya masa duk hukuncin da zai masa. Amma wayannan na rayuwar nan na yau da gobe nan ba a ɗaukar su a babin wani abu. San sai dai da na ɗauki ko da aikin alkhairi ya kaddamar, shi kuma duniya za a biya shi. Wayannan din ko duniya ma ban jin za a biya su, amma ban sani ba, bari je in duba aqida Wasitiyya me za ce kansa. Na'am.
Dangane da wannan
Daga murya.
Dangane da sahabbai da suka taso da wata
O, a faɗe su yanzu? A faɗe su yanzu ne ko kuma Malam Bashir Abdul Bashi? Na? Abu Tufail shine a Makka. Abu Tufail shine a Makka. Jabir bin Abdullah ar-rajih zance, wasu na cewa Abu Sa'id ne, amma rajihin zance suka ce Jabir bin Abdullah al-Ansari, Abu Tufail, Jabir al-Ansari, Abdullah bin Abi Aufa. Kun samu nawa? Uku. Garuruwan dama biyar ne. Ko? Sham da Yaman ne suka rage, assignment ne. Assignment ne. Ibn Abi Aufa a Kufa, Jabir bin Abdullah a Madina. Na Masar yana can Abdullah bin Sa'ib, suna ce Abdullah bin Yazid bin Sa'ib a Masar. Sai a abun nan Abu Tufail, Abu Tufail a Makka. Saura Yaman da ina? Da Sham. Na manta na Sham ɗin nan fa. Amma da kam da yake ina ciki, na ce muku barin mu musala matsala ne har gare ni. Haka ne? Ya kamata mu dan sake tuntuɓa sa gaskiya. Abun da nake hararo, nake tunawa yadda ba su nake tunawa ba yanzu. Mafi yawa yanzu na koma kawai na usul fiqh ne. Kasan abun da kake yau da gobe shi yake tafi, shi yake tasiri gare ka. Habbaza law rajana, law raddadna tilka al majlis lil musalah. Don shi yake ɗauke da tarihin mutane, wafayat na mutane, majalis na ɗaliban ilimi da malamansu na musalar hadis yake ɗauke da wancan. In mun koma da abun zai fara dawowa insha Allah ta'ala. Lokaci ya yi jama'a. Na masa. In ce la ilaha illallah kan ya karasa ya tafi? A za a karɓa. Za a karɓa. La ilaha illallah sai ya tafi. Ai hadisin bai ce man kana akhu kalami la ilaha illallah wa da lakum Muhammadu rasulullah ba.
Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, a nan ya tsaya shi ma dakhala aljanna. Na'am. Allah ta'ala alam. Subhanaka Allahumma. Na'am. Ba za ka je gidan rediyo ba kuwa? Bismillah, kace me? Addu'a, a saka cikin addu'a. Malam Ibrahim baya jin daɗi? To Allah ba shi lafiya. Ya jama'a, Malam Ibrahim da muke zama da shi a nan baya jin daɗin jikinsa. Al'aula mu masa addu'a, mu je mu gaishe shi. Wannan shine ukuwa islamiyya. Allah ka ba shi lafiya. Dukkan marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Allah ka wadata mu, wadata mu, Allah ka ba mu arziki. Allah ka wadata mu, Allah ka ba mu arziki. Dan kore muku wannan shubhar da na faɗa da zukar ku zaci cewa ko haramun ne ko wani abu ba ne. Kun ji? Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu, tsare mana imanin mu, ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Allah ka ba mu da daraja duniyar lahira. Ka rufa mana asiri ya Allah. Allah kawo mana sauƙi cikin rayuwa, Allah kawo mana sauƙi, Allah kawo mana ɗauki, kawo mana sauƙi, Allah mana sauƙi rahmatik. وهذا مغفرتك والغنيمة من كل بر والمغفرة من كل ذنب برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.